الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنورة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana ta Laraba. Yau muna 18 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 16 ga watan Afrilu, wata na huɗu a miladiya, kuma shi ma watan haihuwar manzan Allah ne, ba ma mantawa. A karin bisharar ajami Ibrila shaharul ƙarami maulidi khairi mursali. To wannan shekara ta 2025, yau 16 ga wannan wata na Afrilu, yadda muka saba in mun karanto Alƙur'ani a wannan makaranta da safe, to muka ɗan yi roro mu yi kiwo cikin nassoshin, kuma muna cikin wannan sura, Suratu Ali Imrana. Za mu tashi akan aya ta 116 daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
إن الذين كفروا
Haƙiƙa waɗanda suka yi kafirci,
لن تغني عنهم أموالهم
amwaluhum, dukiyoyinsu, wala auladuhum, ko ƴaƴayensu, lan tuguniya anhum, ba za su taɓa wadatar da su a komai ba a filin kiyama. Ba fili ne na cin hanci ba, ba fili ne na ciwa-ciwa ba. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salimin. Allah ya ce Qur'ani yana bayyana Qur'ani, yana fassara Qur'ani. Waɗancan nasoshi sun fassara wannan. Ba magana ‘ya'ya su amfana ko dukiya. Gaga wani ya amfanar da kai na Allah ne, kai ma kuma na Allah da aikin ka bai ƙarasa ba. Min Allah shay'an shine lan tuguniya anhum shay'an min Allah, ba za su wadatar da su komai ba daga ainihin barin azabar Allah.
وأولئك أصحاب النار.
Waɗanda suka yi kafirci su ne ma'abota shiga wuta, ‘yan wuta kenan.
هم فيها خالدون.
Su masu dawwama ne a cikin wannan wuta.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا
Duk mutumin da bai sallama wa manzan Allah ba, bai yi musulunci ba, amma gashi kuma yana da taimako, ko kuma yana taimakawa kafircin ne da iya dukiyarsa. Waɗanda suke samun kuɗi a cikin kafirci, a cikin ɓarna, su zage dantse yanda ake ciyarwa sadaka, zakka, waye, su kuma a cikin kafirci suke tai. Waɗanda suke ciyarwa a cikin rayuwar duniyan nan,
كمثل ريح
to kamar misalin iska ce kawai.
فيها صر أصابت حرث قوم.
A cikin iskar akwai gobara, shine sirrun, akwai gobara irin guguwan nan mai tashi da gobara. To asabat harasa qaumin, ta sami gonar wasu mutane waɗanda suka zalunci kawunansu, wato dukiyar kafirai a wajen ciyarwa kenan.
ظلموا أنفسهم.
To wannan gobara ta taso, an shabbaha kafirci da gobaras, ko ku shi musulman kansa an shabbaha masa ma riyarsa, riya wadda zai abu ba dan Allah ba, ita ma an shabbaha ta da wannan, don riya tana lalata aikin alheri ne ita ma. To wannan gobara ta samu wannan gonar wasu mutanen da sun zalunci kansu tuntuni.
فأهلكته.
Sai wannan gobara ta hallaka wannan gona gaba ɗaya kurmus, da kafirci suka zalunci kansu ko kuma da riya. Allah ya kiyaye mu, domin ita riya shirka ce karama, in ji manzon Allah.
وما ظلمهم الله
Allah ya ce ba ma zalunci, Allah bai zalunce su ba.
ولكن أنفسهم يظلمون.
Sai dai bari dai kawunansu suka zalunta.
يا أيها الذين آمنوا
To kun ji fa ku masu imani, kar ku kuskura ku yarda da kafirai, kar ku yarda da kafirci. Kun ji ku masu imani, kar ku bar riya ta lalata muku aiki. Ita riya tana ɓata aiki ita ma. To ya ku masu imani na gaskiya,
لا تتخذوا بطانة من دونكم.
Kar ku riƙe abokan sirrin gayawa wasu ƙa'idojin musulunci da fulanin ɗinsa da dabarunsa da tsare-tsaren fita yaƙinsa ko wani abu wanda in kafiri ya ji ko maƙiyin addini ko da ahli kitabu ne zai iya kassar addinin. Kar ku ɗauki biɗana. Biɗana a nan abokin sirri shine biɗana, kamar ka rage cikinka daga baɗin ne fa, wanda ka bashi labarin daga kai sai cikinka, sai ka je ka bashi labari. Ba kowane labari ake ba mutum ba. Ko musulmin ne, idan makiyinka ne ko makiyin tafiya ko ne ko zai iya kawo tasgaro, ka ji wani labari a ƙarƙashin ƙasa, kar ka zo ka nemi makiyi ka kwaɓa masa. Kar kai haka, zai cutar da kai. Shi ciki ba a yi shi don tuwo ba, in ji Malam Bahaushe. To haka yake, ma'ana akwai sirri. Sai dai idan wani sirri ne daman can kana son ya bayyana ne, to munafiki ne ma za ka ce to wannan dai ni da kai ne nan kana sana ɗan jarida ka gaya wa.
نعم.
Eh, ai sai ya faɗa ce wannan ai don na yadda da kai ne, kar in ji a bakin kowa. To fa sai ka ji irin wannan, tunda daman wani abu ne wanda ana son duniya ta amfana ta ji, to sai ka ce to kar a faɗa, to fa zai faɗa. Eh, to amma sirrin addini da sirrin abin da yake ci gaba rayuwa ka kai haddara sai masoyi, wani abu ma sai an gama.
لا يألونكم خبالا.
Kafiran da ba sa takaita muku asara, zuciyarsu bai taɓa takaita fatan asara gare ku ba.
ودوا ما عنتم.
Sun yi burin abin da zai gajiyar da ku, abin da za ku gaji. Kafiri, munafiki ko maƙiyinka kullum buri yake ka wahala. To ka ɗauko abin alheri kuma ka zo ka fara gaya masa tun abu bai tabbata ba, ai sai ka bari sai abu ya tabbata. Kuma a cikin musulma ma ai akwai wanda kullum buri yake ka shiga cikin bala'i. To wannan aya sai ta zo cikin sa, shi ba kafirin ba ne, amma ka kiyaye wannan ka'idar a cikin zamantakewa da shi. Ai kai Qur'ani yake koyawa, in ya koya a zahirin kafirai ko akan Yahudu da Nasara, kar musulmi mumini yayi wancan. To haka a cikin rayuwa cikin musulunci ana yi wani tsakaninka da shi ta ciki na ciki ne, ta baka na baka. Don ka fahimta, to kawai ta ciki na ciki, ta baka na baka, haka ake rayuwar duniya, in ji Qur'ani. Mutumin da yake burin ka watsa ka miƙa masa amanar abubuwan da suka tono alhairi ka ce sai ya ji.
قد بدت البغضاء من أفواههم.
Asalin nassin ba haƙiƙa gaba ta bayyana daga bakinsu, suna tsibitar baki, suna zagin ku, suna cin mutuncin ku.
وما تخفي صدورهم أكبر.
Amma abin da suka kulle na shirri a cikin zuciyarsu, wallahi ya fi abin da baki ya faɗa, ya fi abin da bakinsu ya furta. Cikinsu cike yake da ƙiyayya. Kuma zama da kafiran da ake a yanzu, ai duk kana gani ma, da sun samu dama sai su yi raga-raga da musulmi, ba laifin tsaye ba na zaune, su kashe su ƙone su kurmus. Kuma wani abin an yi shi kenan, an ci bilis. To ku ya tara.
قد بينا لكم الآيات.
Mun bayyana muku ayoyi, mun yi muku dalla dalla. Shi dan adam ya kace ga masa tsari in ya wuya sha, amma da Allah ce mun bayyana muku.
إن كنتم تعقلون.
In kuna da hankali, in kuna hankalta, in kuma ba ku da hankali sai ku je ku zama mahaukata. Allah ya kan malamin da Kano ya jama'a mutum Najeriya ɗaki ne na mutum uku. Eh, ya ce akwai ɓarawo a ciki, akwai shashasha, eh, akwai shashasha. Eh, ya ce akwai ɓarawo, akwai munafiki. Kwarai da gaske, ya ce akwai munafiki, akwai ɓarawo, akwai shashasha. Shi munafikin yana nan da shi yake ta mu'amala, ya shiga nan ya shiga nan. Ga wani abu da malamin Kano yake magana, ai kabilun Najeriya manya-manya guda uku ne, kowa ya san su. Shi ɗaya shi munafikin za a gan shi a arewa, za a gan shi a kuɗin, za a gan shi a ita mu'amala da mutanen arewa da komai da komai, amma in fa kabilancinsa ya kama akan manya-manyan mukamin koyon mulki, duk sai zarge ku, ya dinga nan naɗa nasa, ba kunya ba tsoro. Karatu ya fito? To shi malami ne Kano yake ce munafiki. Yace akwai kuma balawo, Duk inda business yake komai nisan kawai zai je su kafa sana'o'i, a taɓa can, a taɓa can, a taɓa sata, a taɓa damfara, ai waye.
Gaskiya ne.
Eh, ya ta ƙoƙarin sai an raba ma Najeriya, kuma a can ɗin ba shi ba da komai. Eh, kaji ɓarawo da robarin da a cikin su ma aka sani da can kafin ta yawa. Eh, in ji malami ne Kano, kaji hikima. Sai ce akwai kuma sha-sha-sha banza, bai san kansa ba, zai da awai yawa wani alhairin sai ran da aka mutu, Allah ji kanwa ne nan wani muka zo, sai ya ce Allah ji kanwa ne wannan abin wai da na sani yake, ya ce haka yake sha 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 ne, in ji malami ne Kano. Kuma wannan hikima daga Allah, Allah ya ba malami ne Kano. Amma uban gidansa wannan Sa'adu Zungur Bauchi, shi ma yana yaro da su, ya ce Bahaushe kana da mun fasara shashashan kenan.
An fassara shi.
To Bahaushe ne shashashan shashashan wofi, kuma har yanzu in ba ku tashi kun gyara kanku ba, a haka ake. Mu gode wa Allah a wannan zawiya, matasan da dan wasu sun ga baikin mu a bayan ba su, wai ba za a zo a haɗa kai da su ba, karo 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 karo, a haɗa kai a tashi alhairi a gina al'umma. Su wannan ce ba su iya ba shashashu. Muka ce wallahi sai dai ku tsaya a haka ku tabi yau fa, sai dai su kalle mu daga nesa, mun gyaru da izinin Allah. To duk irin wani ake so a gane, kar ka zama shashasha sai da awar yawa, sai da awar yawa na shirme. An gane ai? Yawa, ai duk girman mahaukaci ƙaramin mai hankali ya bi shi.
Ƙwarai ko.
Duk taron jama'ar da ba ta da amfani, yan tsur yan kaɗan, kan min fi'atin qalilatin da malaki. Haka ba shi ce duk girman mahaukaci ƙaramin mai hankali ya bi shi.
Gaskiya.
Kuma a ci ba a sayar ba, kaza ta fi doki. Kuma ita kanta kazar da kaza a kurki gara kwai a baka.
Za ta iya gudu.
A ƙwarai da gaske akan kuma lau.
Har jaki yawan rai.
A ƙwarai a farhasa kenan yawan rai. In ba haka ba ya mutum me za ka yi da shi? Saboda haka malami na Kano ya ce akwai shashasha. Me shashancin? Ya san su mutumin da ya karatu na addini da na zamani, ya zo a lokacin da siyasan ma ba a santa ba, kan bai waye ba, yana da tunani na gaba ma yanzu, na gaba da yanzu. Malami na Allah ya bashi na gaba da yanzu.
Ƙwarai.
To yanda ka zo mutane da sakafa su kuma ba su gane ba, ba wahalar da ake ci kenan ba. To Allah ya raba mu da shashancin nan, Allah ya tsare mu da shashanci. Me nisanta shashanci? Duk inda kake kai tsayi a wannan gurin, me amfanin ka a duniya ko a lahira? Mun sha gaya mata shi wannan, a inda kake ilimin addini kake nema ko na sana'a na zamani ko kuma gurin bin Allah kake. Idan ma ka kudure gurin bin Allah a gurin neman ilimin addinin da na zamanin ko sana'ar, sai ka kudure nan ma gurin bin Allah ne.
Gaskiya.
Amma ga duk mutumin da ya zo ya ce a gyara shashancinmu, lusarancinmu, shi kuma za a tsana a bashi shi kadai. Duk ƙungiyar da aka ba wani sai garan da za a yi taron farko an cika dan kawai kawo shawarwari shi yawa, inda littafin sakatare sai ya cika da shawarwari. Amma aka ce taro na gaba, in da wancan taron mutum 100 ne, to in ji bahaushen da yake cewa sha maka Allahu, sha Allahu ne fa, amma ma ke taime da ita Hausa. To sha maka Allahu, wala Allah zama na gaba na mitin din gaba mutum 70 za a samu, na can gaba za a samu 50, na can gaba za a samu 40, eh, na can gaba sai ga jama'a da abin ɗin. To in ji malami na Kano ya ce akwai sha sha sha, ana cutar ka kana shirme. Ka samu jagoran da zai haɗa ma ci gaba, a haɗa ka faɗa da ɗan baiwarka mai ci gaban cikinka ɗaya tamkar da dubunku, shi kuma kullu sharurruka sai ku zo ku ci a ƙasa, sai kun kai shi ƙasa ya mutum ko ya lalace, sai daga baya ce ai zamanin wani ina ma wani yana nan. Ba haka shashancin yake ba ne ne?
Ta maimaita.
Ai ta maimaitawa guri ɗaya, ai ta yaƙa ƴan baiwarku masu son ci gabanku, masu son ci gabanku. Saboda haka ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya da addu'a, Allah ya ba mu ci gaba alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kad bayyana kul ayati, mun bayyana muku waɗannan ayoyi. Ya Allah ko?
Na'am.
In kuntum Sai in kuna ba da hankali, sai in kuna da hankali.
تعقلون.
Ya kamata mu yi hankali yan uwa. Wannan abin da muke a zawiyance alhairi ne, Mu yanzu wallahi ba mu da korafi. Allah mun gode. Don yi amfani da wannan dama mu daɗe wa Allah godiya. Allah ya daɗa haɗa kanmu cikin sanin abin da zai amfane mu alfarmar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙari kar mu zama shashashu. An gane ko? Mu san me zai amfane mu. Mu je.
ها أنتم أولئك تحبونهم.
Shin ku musulmai muminai har kuna son kafirai? Har kuna son munafukai? Har kuna son maƙiyan ku? Kuna nuna musu soyayya? Ku ɗin nan ga kuna har soyayya kuke nuna musu? Za ku ɗebi sirrin ku kai musu?
ولا يحبونكم.
To su ba sa son ku. In ji masanin su. Kai rawar jikin kake ka ɗebi kuɗin ka kai ƙasashen waje ka damfare can. Kai ba ɗan ƙasar ba ne kuma ba sa son ka. In burinka kenan, in burinka a cutar da ɗan ɓangaren ka. Kwanan can lokacin da wani Yunusa Yellow ya abubuwa, kallon da aka yi, oh, ya ci shiga cikin matsaloli, abu ne wanda ya ishe mu mu gane ma wannan abu. Ko kuke so wai a zaunan lafiya ai waye? Tabbas gaskiya musulmi ba san yi da takala fitina ba, amma abin da zai amfanar da nakan yanzu manya-manyan 'yan arewan da muke da su da suke da kamfanoni, mafi majoratin kamfanonin suna can ɓangaren in kada cikin gida Najeriya, a can suke da komai, sai sun ba da ka'idar ɗaukan 'yan wajejen da wane ne. Ba mu ce ba sa ware ba. To nan kuma da za a dawo arewan, ai ya dawo arewan ya yi wani kamfanin da abin da ake samu arewan nan kuma aka kashe kamfanin. To laifin tun da kaji malami na ce akwai shashasha, akwai wani shashashan. Shi wanda ya shura din zai samu kaza, idan ya zo cikin nasa yan uwan in ya zuba dukiya ya narka ta a ciki, to su kuma karya shi za su yi. Sai ga wai ya gwammace ya je ya mu'amala da wancan din a tunanin wancan zai maintain din dukiyarsa, kuma gashin wani abu ya zo na barna zai masa barna, amma shi kuma yanzu to da shashashan da wancan din za a zauna a cire shashancin, ai sai a ci gaba. Na gaya wani bawan Allah aje dan zawuya ne dama, ya ce na sha gaya muku, na ce fan kamar yawan arewa ka ta ɗauki hankalinka, me kuka yi na alhairi shi kawai za ka lura, ka lura da wannan, mu gode wa Allah.
وتؤمنون بالكتاب.
Asalin dai ayar dai a da musulmai ake yan uwa, sai muka dawo da ita kamar cikin zamantakewa, haka alqur'ani yake. Kana cikin magana da shi sai ga wato ai kai din da kai yake, sai ga da kai yake, shine al'ibratu bi umumin lafaz. To ku musulmai su ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku kuna yin imani da dukkan nan littafi, su ko ba su ba.
وإذا لقوكم قالوا آمنا.
Idan sun gamu da ku da baki sai su ce sun yi imani, munafakan ciki kenan. Da san wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Yanzu an dawo cikin da'irar musuluncin ne, akwai muminai akwai munafukai. Idan sun gamu da ku su munafukai sai su ce sai sun yi imani.
وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل.
Da sun ja gefe kuma halau sun ja baya, abdu alaikum al'anamila, sai su dinga cizon yatsa, Allah ya kawo musu bala'i, ai ba san su muke ba. Eh, muzazzabi ne kenan. Abdu alaikum al'anamila, suna cizar muku yatsa saboda bakin cikin ci gaban ku.
من الغيظ. قل موتوا.
Kul ga ya musu mutu bi gajikum, za ku mutu da bakin cikin ku. Musulunci lamarin annabi ya dinga tafiya, ya mutu bi ghaizin man yujizu bi hubbi liwaddini ya alu sarmadan wa yarabrif.
إن الله عليم بذات الصدور.
Allah masani ne da abin da yake cikin kirazza.
إن تمسسكم حسنة.
Ka kula da rayuwar maƙiyinka. Ƙur'ani yana gaya maka ka dawo yanzu da kai ake mai rayuwa a yanzu. Akwai maƙiyanka, munafukanka, ko na jikinka ko na nesa ko na ina, ko abokan zama, ko wasu da ƙabilanci ko da ƴangaranci ko da kaza. Halayyarsu in tamsaskum hasanatun, duk lokacin da kuka canja wani abu na alhairi, duk abin da za a ce alhairi ne ya same ku,
سوءهم.
Tana wannan abin yana ɓata musu rai. In za ku yi alhairi dubu ran su ɓaci, amma da kun samu kariya ɗaya murna za su ta yi.
Tasu'uhum, za ta ɓata musu, zai ɓata musu rai ci gaban ku.
وإن تصبكم سيئة
Idan kuma wani bala'i ya same ku na ɓacin rai, ya farahu biha, nan za su dinga jin daɗi. Kula da wannan. Shi yasa a nan da musulmi ake, da mumini ake, da kuma kai ake mai zamantakewa cikin mutane. Ba kowace musifa ce za ka fito ka dinga rara ka ihu a waje ba. Akwai abin da bala'in ya bala'i kai gum, dan ka bayyana za ma dariya. In ka bayyana ka faranta wa maƙiyinka dariya. Akwai abin da ka yi gum, ka zama jarumi, kar ka dinga ɗaukan ƙara ka kai wani kan a'a, ka zama jarumi, ki gudu sa gudu mai juriya ta imtihani. In ba ka ba, kana bayyana wani abin kana ihu na shiga bala'i, to wani dariya zai ma wani zai kaman an biya masa umara in ka shiga bala'i. To in ka zama mai jurewa, jurewar kaga bai ma gane ba, kana cikin matsala amma makiya duk ba su gane ba. Haka ake son jarumi, ka hana farin cikin maki. Eh.
وإن تصبروا وتتقوا.
Idan kun yi haƙuri, in kun ji tsoron Allah, sharaɗi kenan. Idan kun yi haƙuri kuma kun ji tsoron Allah,
لا يضركم كيدهم شيئا.
Mugun tanadinsu ba zai cutar da ku komai ba.
إن الله بما يعملون محيط.
Allah mai kewayo ne cikin abin da suke aikatawa.
وإذ غدوت من أهلك.
To daga nan kuma za a gaya wa manzan Allah maganar yaƙin Uhudu ne za ta zo. Saboda yaƙin Uhudu ya karantar da abubuwa da yawa. Na farko dai, kafiran da aka yi ragarga da su bara a Badar akan barna suke, amma sun riƙe sai sun rama. To shai musulman kakkamanta, duk lokacin da ka samu wata nasara, maƙiyinka yana nan yana taraƙubin ka, so yake sai ya rama. Kar kai bacci, kar kai bacci. In kai bacci maƙiyinka zai danne ka. Ka kula da wannan. Uhudu ta nuna wannan. Uhudu ya nuna annabi in ya ce ku tsaya nan, lalle ku tsaya a nan. Ku kuna saɓawa annabi, Allah zai bar ku. Uhudu ya nuna nan. Uhudu, yaƙin Uhudu ya nuna sau da yawa a tafi a cikin mutane kunzumun su kai tsammanin kamar dukkan su level ɗin su ɗaya a narkewa akan manufa ta Allah, amma a ciki a samu waɗanda akwai ɗan kalle-kallen duniya a cikinsu. Allah ya nuna haka a cikin sahabbai, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wannan kenan. Sannan Uhudu zai nuna maka tsantsar sunnar Allah. Kaga ga cewar Allah yana yin da kai, kai musulmi ne, kai mumini ne, ka ce ba zai jarrabe ka ba. Sunnar Allah yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Bara kun samu nasara, har tabbatarwa Allah zai yi, Allah ya ba ku nasara a Badar a bara. To a yau kuma gashi an samu. Yace wa tilkal ayyamu nudawula, dama mu haka muke, inji Allah. Yau mu fari a can, gobe mai baki a can, jibi mai bakin a can, gata mai farin a can. Kar ka ɗauki wato jahilci ka ce lallai Allah baya canja guraren da yake aikinsa. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Duk mutumin da bai san sunnar Allah ba, kuma yanzu dai abin da yake cutar al'umma manzo Allah kenan a wannan zamani. Kaga mutum malami kaman ya san Allah, kaman ya san lamarin Allah, kaman ya binci Qur'ani, sai ga ya dage akan abu guda, ita ganin kaman ba za a canje ba. Tun wala Allah ya canja ma abinsa. Akwai abubuwan da suke zama kaman zuwan ruwan famfo muke shabbaha shi daga babbar tashar ruwan famfo. Shi ruwan famfo al'adarsa idan an kulle shi daga can, to ba a daidai wannan sakan ko minti ɗin ruwan famfon zai daina zuwa ba. Idan kuna gangara ma sai a kulle ruwan famfo daga inda yake, awa 2 3 kuna mu'amala, kai wani lokaci sai ku yi awa 6 kuna mu'amala da famfa, kuma a can fa ruwan baya zuwa, saboda wanda ya biyo pipe ɗin ne yake ƙarasawa, ba irin nefa ba shi. To abinda muke shabba wannan mutum da ya fito a wani guri ko a wani gida ko a wata ƙabila, suna cikin wani abu na waca-waca, suna gani kamar dawwamamme ne. Idan Allah ya so sai ya canja, amma ba daga lokacin da ya canja ɗin za ku ga abun ya yanke ba, a hankali a hankali a hankali a hankali. An gane ai.
Abin ya koma wani waje, sai mutum ya ce ai mu nan mun gaji kaza da kaza. Ina dalar gyaɗar Kano rana ɗaya ta tashi? A hankali. Ina audugar arewa? A hankali. Ina noman? A hankali, a hankali, a hankali. To wannan na zahiri kenan. To haka a harkar lamarin Allah ma shi Allah haka yake. To na lokacin da kai sammako ya Rasulullahi, wa idza ga dauta, tuna lokacin da kai sammako ya Rasulullahi daga cikin iyalanka,
من أهلك تبوئ المؤمنين
kana zaunar da muminai guraren ka'ida na yaƙi, ku zauna a nan, ko baka san ko suwa ba, maharba an zaunar da su akan dutsen Uhudu a bisa jagorancin Abdullahi dan Jubairu, su 50 maharba. Mun karanta wannan asira.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne kuma masani.
إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا.
Lokacin da wasu jama'a biyu sun yi burin ku karye, shine su Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, a cikin sahabban Annabi wajen mutum 1000. Shi tunda an kawo shawara aka kawo, sai ga wai ba a ɗau tasa shawarar ba. Bayan an tafi ce ba zai yadda ya je, ba zai je ba. Yayi famfo ga mutane, ya bushe musu kunne, wajen mutum 300 suka dawo suka bar Annabi, gudowa suka yi, sun so su ku karye.
والله وليهما.
Allah shine majibincin ɗaya ɓangaren musulmai kenan, muminai.
وعلى الله فليتوكل
Idan za a yi aiki kullum shi mumini ya dogara ga Allah. Wancan magana Abdullahi dan Ubayy dan Salulu da magana fitar Annabi da gwagwagwar da aka yi a Uhudu da abin da aka yi, aka kwarmatan manzon Allah ya yi wa Fatima, wannan Sufyan dan Abu Sufyan, Abu Sufyan lokacin mai musulun da bai yake ta tsalle cewa Hubal ya ɗaukaka da wane ne da abin da ya kuɗi, yana cikin dai sira kuma yana cikin tafsirai a rubuce. Nan nassi muke karantawa da ma'anoni. Ba dai a bi Annabi ba. Allah ya ce in an saba, wali hadar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. Mu'mini ya dogara ga Allah.
ولقد نصركم الله ببدر.
To me ma abin da ku damu bayan Allah ya ba ku nasara a Badar?
وأنتم أذلة.
Da a lokacin ba ku da yawa, yanzu kuma ga ku da yawa, amma saboda nasarar Badar kuna tunanin za a sake maimaita ta. Shi kuma Allah zai yi abu, ka fita kasuwa yau ka samu wacca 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 wacca, kai ta farin ciki, kai fita sammako gobe kuma da sassafe sai kuma ga shiru. To haka Allah ki ko ba yi shi ban ka san sunan Allah dama sai kaga haka. To saboda haka kuna tsammanin za ku sami irin nasarar Badar. Ai an sanar an ba ku nasara a Badar. Allah ya taimake ku a nasara da nasara a Badar, ba ku da yawa kuma.
واتقوا الله.
To yanzu ma ku gode wa Allah, ku ji tsoron Allah don ku gode masa.
إذ تقول للمؤمنين.
Tana lokacin da kake gaya mu'minai ya Rasulullahi,
ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم
yanzu abin bai isar muku alfahari ba Allah ya muku madadi da mala'iku 3,000 ababen saukarwa? Babu wanda ya je yaƙi aka turo mala'iku zo su daba masa sai manzon Allah. Turo mala'iku kuma ko a Badar ɗin ma mala'ikun aka turo.
منزلين.
Munzilina.
نعم.
To saukakku. Su mala'ikun su ne saukakku wanda za su sauka da kansu, shine munzilina.
منزلين.
To wanne zan yi?
منزلين.
Kai ba kace munzilina, ni kuma na bi ka da luga. In kace munzilina, su mala'ikun su za su sassauka. Amma idan kace munzalina, ababen sassaukarwa, ka ga fa da liga nake abin nan, ba ruwa na, kai ka jawo, kai ne majabakin lizina mana, kuma kai ka jawo. Kaga ai tabbatar min ya kallo na fa ya ce munzilina, sai da ya kallon ya ce munzilina, ya kalla kenan ko, ni kuma sai na biye masa. To ni kuma barin duba da kaina. Min al mala'ikati munzalina ne, ababan saukarwa. Eh, ba munzilina saukakku ba. Ka san akwai muallimu, akwai muallamu, akwai mursalina, akwai mursilina. Mursilina Allah kenan, mursalina manzanni kenan. An gane ai? Yawa. Mu'minuna, mu'minuna.
Muallimuna muallamuna, haka dai. Wa qalu muallamun majnun. Wannan kawai bambanci ne. Ya wallazina amanu aminu. Can ma bi ne da amri nan. Na'am.
Bala.
Haka abin yake.
In
In dai kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah. Dama waɗannan matakan guda biyu su ne matakan cin nasara a rayuwa. Haƙuri da tsoron Allah.
Wa ya'tukum min fawrihim hadha.
Cikin gaggawar zuwan mala'ikun wannan, Allah zai ƙaro muku ma Ubangijinku da mala'iku 5,000.
Yumdidkum Musawwimin.
Musawwimina, waɗanda suke da alamomi. Musawwimina, wanda ake sa musu alamomin raunansu daban-daban. Shine musawwimina. Ka ganin su suke da alamomin. In an ce musawwimina, ababen yi wa alamomi. A musawwimina, masu alamomi. Hattara ne.
Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum.
Abinda Allah ya sa ya turo mala'ikun nan ba wani abu ba ne, bishara ce gare ku. Saboda shi dan adam duk lokacin da ya ga mataimaka sai ya ji hankalinsa ya kwanta. Ko da taimakon ya san daga Allah ne. Shi dan adam ganin ido yana sawa ya ji tsoro, kuma ganin ido yana sawa ya imani. An gane yayi. Yanzu mutumin da yake tafiya cikin daji kawai sai ya gamu da wasu mutane biyu suna ta muzurai. Kai ya ne ya ne, kaga zai ji gade ko? Kafin ka ce meye wannan, ashe akwai wata motar sojoji mai ɗauke da sojoji guda 100, kuma kaddara sojojin masu san shi. Sai ga su, ba fa abin da aka ce, wajen can mutum biyu suka kai ya ya ya, daga ina kake, ina za ka, bai san me za su ga. Sai kuma ya ga sojoji kamar guda 100 kuma duk sun san shi. Yanzu me bambancin can da can? Can a tsorace yake, ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Nan kuma yanzu ganin su kawai. Shi sa Allah ya turo ɗanan, ya turo mala'iku cikin sahabban annabi. Bushra lakum, ba farin ciki gare ku. Wala tadamma inna qulubukum bi, kuma zuciyarku ta nutsu da saukar mala'ikun da wannan madadin.
Waman nasru illa min
Amma haƙiƙa babu nasara sai daga Allah. A haƙiƙa kaga zahiri da baɗini kenan. Haƙiƙa da shari'a ce a ciki. Can ya kawo abin da yake a fili dai za ku nutsu, amma a haƙiƙa wa man nasuru, ba abin da ake kira nasara. Nasara ba ta zuwa daga ko ina
illa min
sai daga gurin Allah al-Azizi mabuwayi al-Hakimi gwani. Za mu tsaya a nan saboda lokaci, amma dai karatun ba a gama shi ba gaskiya. Da ayoyin da shari'a da haƙiƙa suke nuna. Shi ɗan adam in ya ga abu dalla dalla komai sai ya wannan, amma haƙiƙanin ci gaban abin da menene yana gurin Allah. Allah ƙarfi tana ga mai ƙiba, ai Bahaushe ce ko? To da yawa wani lokaci kuma sai ga ƙeƙashashen ya ɗauki mai ƙiba ya maki. To man nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Liyaqta tarafa min allazina kafaru, saboda yanke wato wani yanki daga kafirai ko ya hallaka su, fayan kalibu su koma kha'ibina suna tababu. To nan laysa laka min al-amri shay'un. Wannan an ce maganar kisan da Wahashi yasa sayyidina Hamza yayi shahada ne, dan ya rantse sai ya ɗauki fansa. Shi manzan Allah sai Allah ya ce a yi haƙuri nawa. Ko kuma su kafiran da suka yi wannan tugu suka cuci sahabban manzan Allah, annabi yana cewa ta ina waɗannan mutanen Allah zai musu rahama? Ta ina waɗannan mutanen da suka cutar da annabinsu, suka yi wa annabinsu rauni, ai sun taɓe. Wanda suka ibn Qami'a kenan, wanda ya jefi manzo Allah. Annabi ransa ya ɓaci ya musu mummuna da sai Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un. Allah da annabi, sai Allah da annabi. Ya ce ba ruwanka, baka mallaki komai a cikin lamarinsa ba, namu ne. Yanzu makin annabi da bai san annabi zai kamar an dakusar da annabi ba shi da kima. Ita kuma ayar girman annabi ta nuna. Ga wake ya'ya ga damo ya makance, ma'ana ga lokaci yana cin mana, kuma ga wani guri wanda ya kamata mu fitar da jaki daga dima dangane da masu ƙaramar fahimta a janabin annabi. A nan ran manzo Allah ba ce ya ce ba za a yi masa rahama ba.
Sun ɓata wa annabi rai, sun sa sahabban annabi sun yi shahada. Sai Allah ce laysa lak, bari mu karanta muku zahirin da gaugau za su ɗauka. Gaugau za su ɗauka ne. Allah ce laysa laka min al-amri shay'un, baka da komai a tsarin mu, al'amarin nan namu ne Musa Allah. Kai mutum ne misali muka turo ka, ba ruwanka, ba za ka sa me ba za ka sa ma'ana ba. Shine a zahirin ko aw ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu, aw yu'azibahum, ko ya masa azaba. To kana gani kamar an taba annabi faɗa, to wallahi kirari ne, kirari ne. Don Allah ce fa innahum zalimuna, su zalimai ne, mu kuma zalimai azaba muke musu. Kamar mutum ne kana tafiya a titi ya tare ya buga maka a jikin abin hawa, ko kana tafiya zai kaɗe kuma sai fara zagin ka, ka kai ne da gaskiya. Sai wani babba ya ce kakkace komai, ko kuma zan kai ka, kana cewa za ka kama wannan mutum ka kai shi a hukunta shi. Sai wani babban ma'aikaci zo ce kai kake da hukumar, kai kake da hukumar, soja ne ke gaya ma wannan, ko wani ɗan sanda, ko dai mai hukunci babba, sai ke gaya kai da aka yi wa laifi, kai kake da hukunci, kar ka ɗau, kai za ka ɗau doka a hannunka. Kaga faɗa yake ma mutane sun taru suna ganin kan faɗa yake maka, kai za ka ɗau doka a hannunka. Wannan da ya ma wani abu ƙyale shi, sai mun harbe shi yau kwa lahira zai kwan. Yanzu aka yi faɗa, wa aka yi faɗa, waye abun ba ta yi daɗi ba? Shi babban da yake cewa kar ka ɗau doka a hannunka, kar ka ɗaukan mana doka a hannunka, wannan da ya ma wani abun a lahira zai kwan. To kaga a farko ya ga faɗan ake. To shine irin wannan ayar, shine irin wannan ayar. Da yawa za ka ga abu a cikinsa kaman akwai takusarwa, kuma a ciki wani yabo ne a ciki, wani yabo ne. An zo bin layi za a ba da ƴan wasu da 100,000 100, wane kai yanzu layi za ka bi? Ni wallahi abina da ka, da Allah fita daga layi, da Allah fita, ka ɓata mana da Allah ka ji inuwa ka zauna. Alhaji miliyan 1 ce a baka. Kaga abin ya fito da siga faɗa. To wani ma zai ce ni ma a yi mun faɗa, ko ba? To za ka gaji irin wannan nasoshi a cikin Alƙur'ani. Mahaukaci sai ya ɗauki wani faɗan farko. An gane yayi. Fa innahum zalimuna, azalimai ne.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
To nan za mu tashi saboda lokacin yayi. Mun fito da dai wannan, kuma za ka ci cin karo da irin wannan a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya ce ba ruwanka. Kaga wani ce eh an ce ba ruwansa, ɗan wuta ne da ruwansa kenan. Ai shi aka ɓatawa a ce ai ranka ya daɗe ba sai kai komai ba. Ai da yawa ana gaya babba ko ranka ya daɗe wannan ai ba sai kai komai ba, huta kenan za mu yi haka. Allah ya kiwa annabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
الحمد لله.
Amin amin amin. Amin.